Muna samun nasara a yaƙi da ta'addanci, in ji Buhari. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce rundunar sojojin Najeriya da abokan aikinsu suna samun nasara a yaƙin da suke fama da shi da 'yan ta'adda. Shugaban ya yi wannan furuci ne yayin wani biki da aka yi na yaye manyan hafsoshin sojoji karo na 41 da aka gudanar a babban barikin sojoji na Jaji da ke jihar Kaduna. Ya yaba wa haɗin gwiwar da sojojin Najeriya suke yi da sauran ƙasashe maƙwabtaka da juna don yaƙar ƙungiyar Boko Haram, da kuma ya ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Najeriya ta nemi a aiwatar da bincike kan mutuwar ɗan ƙasarta a ƙasar Malaysia. Shugabar hukumar 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje NIDCOM, Abike Dabiri, ta nemi gudanar da bincike game da mutuwar ɗan Najeriya Thomas Orhino. Mrs. Dabiri ta nemi ofishin jakadancin Najeriya da ke babban birnin Kuala Lumpur na ƙasar Malaysia, inda abin ya auku. Ta ce da su yi bincike na ƙwaƙwaf don gano sababin mutuwar wannan ɗan ƙasa nata. Sannan shi kafin rasuwarsa Thomas ya kasance ɗalibi ne da yake karatun digiri na uku, wato PhD, a jami'ar Limkokwing da ke Malaysia. 'Yan bindigar da suka tuba sun miƙa makamansu. Kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara na Najeriya, Usman Nagogo, ya ce 'yan bindigar da suka tuba sun fara miƙa makamansu ga gwamnati. Nagogo ya buƙaci sauran 'yan bindigar da su fito su miƙa makamansu ba tare da fargaba ba ko kuma tunanin tsangwama, domin ya yi wa dukkanin hukumomin tsaro bayani cewa su ƙyale dukkanin mutanen da suke tada ƙayar bayan idan sun kawo makamansu ko kuma sun zo sun kawo kansu ga gwamnatin jihar. Kwamishinan 'yan sandan ya ƙara da cewa shirin sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga ya taimaka matuƙa wajen rage tashe-tashen hankula da kuma da jama'a suke fuskanta da kuma sabbin hare-hare. Jaridar Tribune ta ƙaryata labarin soke bizar Benin. A 'yan kwanakin nan ne ake samun labarai a kafafen yaɗa zumunta na zamani cewa babbar jaridar nan ta ƙasar Benin, wato Tribune, ta rawaito cewa ƙasar ta Benin ta sanya hannun soke izinin shiga wasu ƙasashe na duniya. Sai dai labari ne na ƙanzon kurege, in ji mai magana da yawun mawallafar jaridar, inda yake cewa wani shafi na jaridar bai taɓa mallakar irin wannan bayanai ba, balle kuma irin wannan maganar ƙarya ce kawai irin ta maƙiya. An yaba wa shugaba Nana don agazawa shirin AfCFTA. Ɗan majalisar wakilai Mr. Kyerematen ya yi bayani ne lokacin zantawarsa da manema labarai a kan taron da aka gabatar na kasuwancin bai ɗaya mara shinge tsakanin ƙasashen Afirka. Ya bayyana shugaban Nana na ƙasar Ghana da cewa lallai shugaba ne jajirtacce wajen tallafawa shirin har ta kai ga an amince da gina sakatariyar shirin a ƙasar ta Ghana. Ya ce amincewar ta biyo baya ne tun lokacin da aka yi zaman ƙungiyar na farko a ranar 21 ga watan Mac na shekarar 2018 a babban birnin Kigali na ƙasar Rwanda. An biya Cedi miliyan 200 daga cikin bashin da ake bin ƙasar Ghana. Kakakin yaɗa labaran shugaban kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar Ghana, wato ECG, ya tabbatar da karɓar bashin Cedi miliyan 200 daga hannun gwamnatin tarayya cikin miliyan 600 da manyan furodusoshin kamfanin ke bin gwamnatin. Haka kuma ministan kuɗi na ƙasar Mr. Ken Ofori-Atta ya tabbatar da fitar da waɗannan kuɗaɗe daga asusun gwamnatin tarayyar ƙasar Ghana. Gwamnati ta saki 'yan adawa 39 daga gidan yari. Gwamnatin ƙasar Kamaru ta saki wasu 'yan adawa guda 39 daga gidan yari a daren ranar Juma'a, kamar yadda jam'iyyar adawa ta MRC ta tabbatar, inda take cewa fursunonin 'yan adawan da aka saki Ba sa cikin fursunoni 104 da gwamnatin ta shirin gurfanar da su gaban kotu na ƙasar ta Kamaru. Cikinsu har da babban lauya kuma ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar adawar ta MRC, Maurice Kamto, wanda ake zarginsa da karya dokokin ƙasa, wanda aka kama a ƙarshen Juni na wannan shekarar. Deby ya ɗage takunkumin amfani da dandalin sada zumunta. Shugaban Jamhuriyar Chadi Idris Deby ya bayyana ɗage takunkumin shiga wasu shafuka na yanar gizo gami da dandalin sada zumunta na zamani da gwamnatin ƙasar ta sanya wa takunkumi tun a shekarar da ta gabata saboda dalilai irin na tsaro. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya bayyana cewa ɗage takunkumin da aka yi a jiya Asabar ya baiwa 'yan ƙasar damar shiga shafukan samun labarai gami da shafukan sada zumunta na WhatsApp da kuma Twitter. Hukumomin Burkina Faso suna bayar da wata sanarwa ta gaggawa. Hukumomi a ƙasar ta Burkina Faso sun bayyana ta hallaka 'yan ta'adda da dama a lokacin da aka sa dokar ta ɓaci a yankunan da ke fuskantar hare-haren ƙungiyoyi daga 'yan ta'adda, inda daga Janairun wannan shekarar zuwa Yuli na wannan shekarar sojojin ƙasar sun gurfanar da fiye da 'yan ta'adda mutum 110 a kotun soji da ke ƙasar. An buɗe sama da makarantu 200 bayan rufe su da aka yi sakamakon hare-hare a yankin da suke fuskanta. Laurent Gbagbo ya yi kira ga jama'ar Ivory Coast kafin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020. Tsohon shugaban Cote d'Ivoire wanda ke gudun hijira a ƙasar Belgium tun lokacin da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da belinsa, bai bayyana ba a kafafen yada labarai sai wannan karan, inda yake zantawa da dangane da kakar zaɓe ta shekarar 2020 mai zuwa, cewa yana kira ga jam'iyyarsa da kuma magoya bayan jam'iyyar tasa da su yi fito kwansu da kwarkwatarsu su gudanar da zaɓe mai tsafta don hamɓarar da jam'iyya mai mulki. Za a rage yawan hukumomi guda 15 a ƙasar Senegal. Shugaban ƙasar Senegal, Mr. Macky Sall, zai rushe hukumomi guda 15 cikin guda 31 da ƙasar ta mallaka. Ya ce hakan zai rage kashe kuɗin da ake yi na asusun cikin gida na ƙasar. Sannan haka zalika ya ƙara da cewa za su yi gaggawar sanar da sunayen hukumomin da aka rushe ko kuma aka shigar da su cikin wata hukumar domin manema labarai su yaɗa. Amurka na damuwa da cinikin makamai tsakanin Rasha da Turkiya. Ma'aikatar tsaron ƙasar Turkiya a jiya Asabar ta ƙara sanar da cewa jirgi na huɗu daga ƙasar Rasha ya sauke wasu sabbin makamai masu ƙirar S-400 masu linzami a wani filin tashi da sauka na jiragen ƙasa wanda yake babban birnin Ankara, wanda hakan ya yi nuni da watsi da ƙasar Turkiya ta yi da gargaɗin ƙasar Amurka na cewa za ta sanya mata takunkumi muddin bata kauce wa sayan makaman ba. Majalisar Sojojin Riƙon Ƙwarya da kuma Ƙungiyar Rajin Canji da 'Yanci ta ƙasar Sudan za su zauna zaman fahimtar juna. A yau za a gudanar da zama na ƙarshe kan matsayar da aka cimma tsakanin sojojin riƙo na ƙasar Sudan da kuma ƙungiyar Rajin Canji da 'Yanci, wanda ba a samu gudanar da shi ba a jiya. Bayan ya sanar da ɗage zaman, wakilin Afirka Muhammad Alhassan ya ce ɗage zaman ya biyo baya ne sakamakon ƙungiyar Canji da 'Yanci ta nemi a ɗan tsahirta mata wajen ƙarin neman shawarwari, sannan ya bayyana ɓangaren sojoji da cewa sun halarci taron gaba ɗaya ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Hukumar tsaron nan ta Da'amu Sare an yi ta ne don kiyaye 'yan gari, in ji Dagalo. Mataimakin shugaban sojojin riƙo na ƙasar Sudan, Laftanar Kanal Muhammad Hamdan Hemeti, ya bayyana cewa ƙasar kasancewar jami'an hukumar tsaro na Da'amu Sare a cikin babban birnin Khartoum Ba wata barazana ba ce ga mazauna birnin, sai dai an zaunar da su ne don tabbatar da tsaro da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma jin daɗi da walwalar jama'a a yankin na Khartoum. Ya bayyana hakan ne a jiya lokacin da yake ziyararsa a wani taro a yankin Hajarul Asal a jihar Nahran Nil. Sojojin gurguzun Isra'ila sun kama Falasɗinawa guda biyar. Da asubar yau ne sojojin gurguzun na Isra'ila suka mamaye ɓangaren yammacin ƙasar Falasɗin. Majiyar Falasɗinawan ta rawaito cewa sojojin sun mamaye yankin tun daga kafin bullowar alfijir har zuwa wayar garin safiya. Daga bisani suka tisa ƙeyar mutane biyar zuwa sansaninsu.